Lalle mu mun baka, me muka baka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alkausar, mun baka kyauta mai yawa, inji Allah madaukake. Muhammad sallallahu kyauta mai yawa, inji Allah madaukakin sarki. Tambaye ku, idan na ce alarama mai yawa, sai mai girma gwamnan Kaduna ya ce alarama ka zo baka kyauta mai yawa. Wace aka fi tsammanin ta zama mai yawa? Kenan ashe girman kyauta ya dogara ga wanda ya bada kyautar. Mai bada kyautar shine Allah madaukakin sarki. Mai bada kyautar shine mamallakin duniya gaba ɗaya. Mai bada kyautar shine mamallakin sama ta ɗaya, da ta biyu, da ta uku, da ta huɗu, da ta biyar, da ta shida, da ta bakwai. Mai ba da kyautar shine Allah madaukakin sarki. Yace ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun maka babbar kyauta, mun baka kyauta mai yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wannan ne dalilin da yasa malamai suka ce idan kana karanta Alkur'ani mai girma zaka ga kyauta iri-iri wacce Allah madaukakin sarki ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wace kyauta ce Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi da tagomashi da Allah ya ba sallallahu alaihi wasallam? Ta wurare da dama a cikin Alkur'ani mai girma. Halaka sadarak.
ألم نشرح لك صدرك.
Kyauta ta farko Allah ya ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe ba mu bu jin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana bacci yana ɗauka na yana farkawa, ya ce sai ga wasu baƙi sun zo, sai suka ce ɗayan guda uku nan shine, ashe mala'iku ne. Sai suka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ciro zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tsaga zuciyar, aka cire rabon shedan daga ke cikin zuciyar. Sannan manzon Allah ya ce aka zo da wata buta ta zinari daga gidan aljanna, tana ɗauke da ruwan Zamzam. Aka ɗauki wannan ruwa aka wanke zuciyata da shi, aka sake komawa aka mayar, aka sake ɗinke ƙirjin manzon Allah, manzon Allah ya sake miƙewa. Wannan ne dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa an buɗe ƙirjinsa, an wanke zuciyarsa. Shi yasa zuciyarsa babu hasada, zuciyarsa ba girman kai, zuciyarsa ba munafurci, zuciyarsa ba mugunta, zuciyarsa ba ƙeta, zuciyarsa ba kinbibi, zuciyarsa ba nukura, zuciyarsa ba kutubarbar, zuciyarsa babu, babu, babu. Saboda an wanke zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kyauta ce da Allah yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam nashrah laka sadrak. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mai a gaba na rama.
ووضعنا عنك وزرك.
Kyauta ta biyu, allazi an qaba.
الذي أنقض ظهرك.
Kyauta ta biyu da Allah yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa wada'na anka wizrak, sannan mun sarayar da nauyin da ke kanka, allazi an qabba zahrak, wanda ya nauyayi bayan ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani nauyi ne wannan? Ne gafarar zunuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babbar kyauta ce. Allah ya gafarta wa manzon Allah laifi in ya aikata a baya, Allah ya gafarta masa laifi idan zai aikata nan gaba. Allah madaukin sarki ya ce inna fatahna laka fathan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا. الله ما تقدم من ذنبك
Aha.
ويتم نعمته عليك صراطا مستقيما.
Allah madaukin sarki ya ce li yaghfira laka Allah, domin Allah ya gafarta maka ma taqaddama min zambika, abin da ya gabata daga laifuffukanka. Manzo Allah ya yi laifi a baya ma Allah ya ce ya gafarta. Na gafarta maka. Afallahu anka lima azinta lahu.
أنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Lokacin da munafukai suka zo gaban manzo Allah suna, sai Allah ya ce afallahu anka, Allah ya maka afuwa, amma lima azinta lahu, me yasa ka ba su izini ka karɓi uzurin su ka ba su suka zauna gida? Kamin a faɗi laifi Allah ya gafarta laifi. Wake da irin wannan gatan a wajen Allah banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Uwata da ubana fansa ne a gare shi. Waye kai? Waye kamar ka? Waye san matsayi kamar ka? Waye san asali ya naka? Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ki ka bai gaba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce mai a gaba na rama. Wa wada'na anka wizraka allazi anqadha.
ورفعنا لك ذكرك.
Allah ya ce wa rafa'ana laka zikrak, mun ɗaukaka ambatanka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ne yasa duk duniya ba wani celebrity da aka san shi kamar Annabi Muhammad. An san shi a Ghana, an san shi a Makka, an san shi a Madina, an san shi a America, an san shi a Portugal, an san shi a Cote d'Ivoire, an san shi a Europe, an san shi, an san shi, an san shi, an san shi, an san shi. Arna sun san shi, 'yan aljanna sun san shi, 'yan wuta sun san shi, 'yan tozon larabi sun san shi, 'yan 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 'yan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an san shi a duniyar mutane. Mutane sun san shi ko ba san shi ba? Duk duniya babu wanda aka sani kamar shi. An san shi a duniyar aljanu. Aljanu sun san shi ko ba su san shi ba? Aljanu sun san manzon Allah ko ba san shi ba? Kabiru Gombe ya faɗa ko Allah ya faɗa? Wa in sarafana ilayka nafaran min aljinni.
صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Mu je gaba, mu je gaba.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ka zo, ka zo, ka zo.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Da wasu rasul jinni, da wasu aljanu, aljanu, aljanu.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Aljanu sun san manzon Allah ko ba su san shi ba? Qalu suka ce ya qaumana, ya ku jama'ar mu, inji aljanu, ajibu da'i Allah, ku ansa mai kiran Allah. Wane ne mai kiran Allah? Annabi Muhammad. Yana sallah yana karatun Qur'ani, aljanu suka zagaye shi zuwa sauraron karatun Alqur'ani. Annabi Muhammad an san shi a duniyar dabbobi. Raƙumi ya ba da shaida da annabtakar Annabi Muhammad. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an san shi a duniyar bishiyoyi. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sai ga wani balaraben ƙauye, sai manzon Allah ya kira balaraben. Da balaraben ya zo, sai ya ce wa balaraben, hal adulluka ala khair, in nuna maka alheri? Ya ce menene alheri? Ya ce ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni annabin Allah ne. Balarabe ya ce kana da shaida? Annabi ya ce ina da shaida. Waye shaidar? Annabi ya ce ga bishiya can bakin ruwa, ita ce shaida. Balarabe ya ce bishiya ta bada shaida? Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Ya za ta bada shaida? Annabi ya ce je ka kira ta. Wa zai kira ta? Balarabe. Kada ya ɗauka kulumboto aka yi. Balarabe ya zo ya kalli bishiya, ya ce ke bishiya, ga wani mutum can ya ce shi annabi ne yana kiranki. Kun san me ya faru? Fa aqbalat shajaratu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam takiddu al-arda kaddan. Nan take bishiyar ta ɓaɓɓago daga jijiyarta, ta U-turn, ta tinkari manzon Allah tana tafiya left, right, left. Manzon Allah ya kalli bishiya ya ce ni wane ne? Ya kalli bishiya ya ce waye abin bautawa da gaskiya? Bishiya ta yi magana ta ce Allah. Annabi ya ce ni wane ne? Ta ce kai manzon Allah ne. Sai da annabi ya tambaye ta sau uku, bishiya tana magana tana ba da shaida. Bishiya ta gane shi ko bata gane shi ba? Ta san annabi ne ko bata san annabi ba? Kai bishiya ta san ka? Ta san shi? Ta san shi? Kai, duniyar abubuwa marasa rai masu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duwatsu, kututturen ice, katako, faskare. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farkon yin masallacinsa na Madina, wani kututturen dabino a kansa annabi yake tsayuwa yana kuduba. Daga ranar nan sai aka samu wani kafinta, sai yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mimbari mai matakala guda uku. Sai annabi ya ce to a cire kututturen dabino. Aka cire kututturen dabino aka aje a sai ya ji kututturen dabino yana kuka. Kututturen dabino yana kuka, kai ka ce jariri yana kuka. Manzon jefo da waje, wannan albarka ba zan ƙara samun ta ba, dan me ba zan yi kuka ba ya Rasulullah? Sai ga manzon Allah ya rungume kututturen dabino yana girgiza shi, yana lallashin sa, yana yi haƙuri har sai da kututturen dabino ya shiru. Kututturen ya san manzon Allah ko bai san manzon Allah ba? An san shi a sama ta ɗaya, an san shi a sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai, ƙarƙashin sallallahu alaihi wasallam. Shine wa rafa'na laka zikrak. Wasu malamai suka ce wa rafa'na laka zikrak, mun hada ambaton sai ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ladan ya zo zai yi kiran sallah, idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, me zai ce? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan aka zo za a yi kama an ce ashhadu an la ilaha illallah, me za a ce? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan muna sallah a cikin tafiya sai mun ce assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan babbar kyauta ce da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ku saurara ku ji, ba wannan ne kaɗai kyautar da manzon Allah Allah ya mashi ba. Allah ya masa wata babbar kyauta da ya ambata a cikin suratul Hijri. Yace wa laqad atainaka sab'an min al-masani.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Allah ya ce wa laqad haqiqa atainaka, mun baka wata babbar kyauta. Mecece kyautar? Sab'an min al-masani, ayoyi guda bakwai da ake yawan maimaita su. Wasu ayoyi ne guda bakwai da ake Allah ya ce kyauta ce muka baka ya Rasulullah. Wal Qur'an al-azim, sannan.
Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ma wata babbar kyauta ce. Shi ne littafin da fi kowane littafi alkhairi, shi ne littafin da fi kowane littafi girma, shi ne littafin da za ka karanta duk harafi ɗaya baka lada 10, shi ne littafin da karanta shi ibada ne, shi ne littafin da muke karantawa a sallah, shi ne littafin da muke karantawa mai addu'a, shi ne littafin da muke haddacewa mai daraja wajen Allah. Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hadi'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله وصفوة الملأ أولو البر والإحسان والصبر والتقى هلاهم بها جاء القرآن مفصلا. Wannan littafi mai daraja da idan ka haddace littafin, mahaifinka da mahaifiyarka sai an naɗa musu sarauta a filin alkiyama kamin su wuce zuwa aljanna. Littafi mai girma, alƙur'ani mai girma, Allah ya ce mun ba da shi gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa idan ka ɗauko Bible ka karanta tun daga bakaran Bible har nasin Bible, from cover to cover, babu inda Bible ya ce sunana Bible, wasu ne suka rada mashi. Amma Qur'ani ya ce sunansa Qur'ani ko bai ce sunansa Qur'ani ba? Alƙur'ani mai girma ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'an.
الرحمن
Allah madaukin sarki ya ce wa israfna ilaika.
وإذ صرفنا نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Qur'ani ya ce qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Menene aikin sa?
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Yace inna ma umirtu.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء. وأمرت أن أكون من المسلمين.
To ka zo.
وأن أتلو القرآن.
Yace qul in jitama'atil insu wal jinnu.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله. هم لبعض ظهيرا.
Yace wa laqad sarrafna fi hadha al-Qur'an.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل. وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Yace wa laqad sarrafna lin-nas.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
Yace Qur'anan arabiyyan.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Yace walau ja'alnahu Qur'anan arabiyyan.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي.
Ajamiyyan. Yace inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi al-baldati allati harramaha.
اعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء. وأمرت أن أكون من المسلمين.
Yace
على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Yace daha.
طه ما أنزلنا لتشقى.
Yace yasin.
ياسين والقرآن الحكيم.
Yace sad.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Yace qaf.
والقرآن المجيد.
Yace alif lam.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس.
Yace tilka ayatun.
تلك آيات الله.
Tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin.
ألف لام را.
Aha.
تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Yace bal
مجيد.
A ina?
في لوح.
Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar.
الله.
Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Yace wa nunazzilu min alqur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Aha.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
To ba ni farkon suratul Yusuf ba.
ألف لام را.
Aha.
تلك آيات الكتاب المبين.
To ka zo dan birni ka zo.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
To nahnu naqussu alayka.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Yace shahru ramadana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات
Yayi dan birni, yayi dan birni.
من الهدى والفرقان.
Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan kyauta ce da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban gama ƙirga kyaututtukan ba, amma ku saurara matasa, ku ce Allahu akbar. Matasa, wa ake son ya haddace Qur'ani a cikin ku? Duk wanda yana son ya haddace Qur'ani ya ce Allahu akbar. Allahu akbar. Aka saka wa Sheikh Abdullahi Bala Lau da alkhairi. Shugaba ya bullo da program na haddace Alqur'ani. A shekara ɗaya tak zaka haddace Alqur'ani izo 60. Shekara nawa? In ka gama firamare, kamin ka tsallaka sakandare, ware shekara guda ɗaya ka haddace Alƙur'ani mai girma, ka zama gangaren kafi gwani. Idan ka gama sakandare school, kamin ka wuce jami'a, akwai wani zaman banza da ake na shekara ɗaya ana jiran result. To ba zaman banza za ka yi ba, kamar NYSC za ka yi ta sakandare, ka haddace Alƙur'ani mai girma a shekara ɗaya, ka tsallaka zuwa university. Wannan program ɗin ɗaliban sun haddace Alƙur'ani a cikin shekara ɗaya, maza da mata. Nan wajen ɗalibai 70, nan wajen ɗalibai 130, nan wajen ɗalibai 80, duk sun haddace Alƙur'ani mai girma. An yi taron bikin yaye ɗaliban sun yi shi Adamawa a shekara ɗaya, Alƙur'ani mai girma a shekara ɗaya. Yanzu haka an yi sabon zubi, suna nan sun fara. Je mun yaye ɗalibai sun haddace Alƙur'ani mai girma, ɗalibai guda 33 sun haddace Alƙur'ani mai girma a shekara ɗaya. Shugaba ya zuba ɗalibai guda 100 yanzu haka a garin Kaduna, suna nan suna hadda Alƙur'ani. Ziyarce su tare da shugaba, muka samu wani yaro, wani ɗan tsumburburi haka, in ka ɗora shi a sikeli ba zai ja laba da yawa ba, sai bala'in tilawa. Da ya fara zuba tilawa, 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 tilawa. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalilan.
يا أيها قم الليل
To ka zo.
أو زد عليه
Tartila. Dutse an yi sabon zubi. A lau bayan ɗaliban da suka haddace Qur'ani muka je muka yi, an yi sabon zubi, suna da sun haddace sama da izo 20. An sake zubawa a Dutse, suna da suna haddar. An sake zubawa a garin Malam Madori. Shugaba ya ɗauke mu, mun je mun duba ɗaliban. Ran da muka je muka duba university, maza da mata, da su Dr. Kazaure da su alƙali Malam Madori, mun samu tun a lokacin ɗaliban sun haddace sama da izo 20. In Allah ya yarda, zuwa sun haddace sama da izo 30. Shugaba ya ce in Allah ya yarda, yana so daga nan zuwa 2020 duk matashin da ka haɗu da shi a Najeriya, in dai matashi musulmi ne, da ka ce, "Are you really Alaramma?" zai ce, "Yes, I am a big Alaramma." Yana so kowane matashi sai ya haddace Alkur'ani mai girma. Domin shugaba ya ƙarfafa hadda Alkur'ani mai girma, shugaba ya ce duk marainiya da aka samu ta zama gangaren ta haddace Qur'ani izo 60, an rasa ƴan uwa da dangi da za su aurar da ita, shugaba ya ce ya ɗauki nauyin aurar da wannan baiwar Allah saboda Qur'ani mai girma ta haddace. Kuma an yi wannan program ɗin a Abuja. Zubin farko mun je mun aurar da marayu guda 20. Zubi na biyu mun je mun aurar da marayu guda 31. Guda 31, 20 marayu ne bayan Allah talakawa ba su da gata. Shugaba ya aurar da su, an ba da, an musu kayan aure, an musu gara, an musu kayan kwalliyar amarya, an ba su jari, an koya musu sana'a saboda su rayuwa da ya kamata. Guda 10 a cikinsu hafizai ne da suka haddace Alkur'ani mai girma. Ta ɗaya 11 cikon 31, ita kuma sabuwar musulunta ce, amma ta ce sai ta haddace Qur'ani. Baiwar Allah nan ta haddace izu 40. Alarammomi sun caza suka samu 40 ta tabbata, 40 a cike. Shugaba ya ce a matsayin da sabuwar musulunta, Allah ya sa Qur'ani ya cice mu ranar tashin alƙiyama. Wannan program shugaba ya baza shi, ya ce duk Najeriya a ci gaba da yada wannan program, ai ta baza su. Muna so kowa ya zama ana ramma, ko ina ya haddace Alqur'ani mai girma. Mu ta karanta Qur'ani, Allah zai kori Boko Haram. Mu ta karanta Qur'ani, Allah ya kori kidnappers. Mu karanta Qur'ani, matasa su samu amarya. Mu karanta Qur'ani, gona ta kyau. Mu karanta Qur'ani, kasuwa ta yi albarka. Mu karanta, mu karanta, mu karanta, mu karanta. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu su yi aiki?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما مستقيما.
Kitabuhu mis.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil muta. Ba zan sauka da kai wannan mimbari ba sai na addu'a. Allah ka gafarta wa Sheikh Abubakar Giro Argungu. Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Allah ka gafarta wa Sheikh Hudu Cikaji. Allah ka gafarta wa Sheikh Rabi'u Daura. Allah ka gafarta wa Sheikh Babantine. Allah ka gafarta wa Muhammad Awal Albanin Zaria. Allah ka gafarta wa Dr. Hassan Sayyid Adam Jos. Allah ka gafarta wa, Allahu Akbar, Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ka gafarta masa. Eh to fa Allah ka gafarta masa. Wayanda suka riga mu da ba zan iya tunawa da su nan take ba, Allah ka gafarta musu gaba ɗaya. Allah ka lulluɓe su da rahama. Ka gafarta wa shugaba mai gandu, ka gafarta wa Sheikh Ibrahim Bawo mai shinkafa, ka gafarta, ka gafarta, ka gafarta, ka gafarta, ka yafe musu gaba ɗaya ya Allah. Ya Allah ka gafarta wa shugaban working committee, shugaban working committee, shugaba Gyalle su, Allah ka gafarta mashi. Allah ka gafarta mashi. Ya Allah, Allah ka gafarta wa Sheikh Bashir Makama, sakataren Izala da yawa Izala aiki, yawa Izala hidima, dattijo bawan Allah mutumin kirki, Alhaji Bashir Makama Zaria, Allah ka gafarta mashi. Allah ka lulluɓe shi da rahama. Da sauran waɗanda suka gabata, Allah ka gafarta musu gaba ɗaya. Allah ka gafarta wa Alhaji Tukur Isa, shugaban Izala na jihar Kaduna. Allah ka lulluɓe su da rahama gaba ɗaya.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Yan uwa, kamar yadda kuka ji dama.